To, mu je jihar Zamfara. Gwamna Dauda Lawal Dare yana jam'iyyar PDP. Kawai sai aka ji tsam ya koma jam'iyyar APC. Kuma yana mata cewa waɗannan minista, ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle bai taimaka mashi. To gashi sun haɗe. Wata dubara ce ko wani abu ne kake gani na siyasa?
Ƙure ce. Bari in gaya maka abin da ke faruwa. Alhamdulillah. Ai Dare abin da yayi Dauda Lawal abin da yayi ana kiran shi tactics.
Dauda Lawal.
Inda a taɓa yin soja ba zan yi mamaki ba. Sai da ya Dabara ce, sai da ya bari lokaci ya ƙure.
Dabara ce.
Ka gane ko? Ba wani wanda zai fito ya zo ya yi wata magana, sai ya ce to ya koma APC.
To menene mahangarka da kake gani?
Abin da aka yi so a yi mishi da ya zauna PDP din, a fito da maganan zaɓe, a disqualifying nashi, ko kuma a ce bai ci ba. To yanzu ya koma APC. APC ita ce jam'iyya mai mulki ko? Abin da suke so su zama duk wata kowace jiha su suke ci ko? To shi dan APC ne. Kuma automatically an ce duk gwamnan da yake wurin shine chairman din jam'iyya, ko ba haka ba?
Shine shugaba.
To kaga yanzu duk waɗansu masu faɗa da shi, walau suna cikin daji ne, walau suna nan cikin birni tare da shi, Adawa.
In dai saboda adawa.
To yanzu adawa ta kau. So abin da muke nema, idan acceptance ne, dan da yawa mutane sun faɗi, sun ce idan yana son zaman lafiya ga abin da zai yi, to yayi. Kuma ina ganin alama kuwa, dan dai kwana biyu dai Zamfaran kunan naji
A iya cewa kwalliya ta fara biyan sabulu dan
ban ji motsin su Bello Turji ba, saboda haka kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu. Saboda haka wannan abu nan gaba bayan mun zo da rai da lafiya ko ba mu nan, ku yara kwa sa investigation, ku bincika ku ga hannun wa da wane ne da wane ne da su wane ne aka dinga kashe mutane, kashe gilla ɗin nan irin na siyasa da aka yi a Zamfara da waɗansu jihohi a North West. Ku gani in babu hannun siyasa a ciki. In dai wa'annan mutane yadda muke ji shuru shuru ɗin nan, to ai kuwa in sun koma jam'iyya mai mulki, to jam'iyya mai mulki muna iya cewa da ta sa baki tuntuni da wannan abun ya tsaya.
Muna godiya, Major.
Thank you very much.
Allah ya sauke.
To na gode.